Assalamu alaikum mai saurare. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Tabbas Aminu Saira, daraktan fim ɗin Labarina, ana shirin dawo wannan labarin nawa nan ba da jimawa ba a cikin 'yan kwanakin nan. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zai dinga baka damar samun isa ga sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Tabbas za a dawo Labari Na, inda Aminu Saira ya wallafa wannan labarin da ya faɗa a cikin Instagram ɗinsa a yau da safen nan. Wannan abu da ya faɗa ya ba wa mutanen kallon Labari Na mamaki da kuma jin daɗi a gurin mutane na tabbas ɗin cewa za a dawo wannan sabon shiri mai suna Labari Na, inda an je an ɗebo akwai gwarama dai da tabbacin a Labari Na, kuma ana tunanin za a shigo da wasu cikin wannan sabon shiri na Labari Na, inda wannan za a ɗauko mutane da dama da yawa wanda za su ci gaba da yi muku acting da abubuwa kala-kala na abun mamaki da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa, dan ana da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a sako wasu daga cikin wa'anda ba ku san su kuma a cikin labarin nawa ba. To amma dai mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma hirar da aka yi da daraktan fim ɗin Aminu Saira, inda yana ta faɗa bai zama lallai gaskiya a ci gaba da kawo Labari Na ba, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Saboda a farkonsa dai kun ga dai Labari Na ya ɗauko hanya mai kyau, amma shi ma kansa yana ba da tabbacin ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Mun gode mai saurare.